Wuta shi da kansa ke zama sanadin huruwar iska. Yanzu ɗauko fitilar ƙwai ka duba ƙarƙashin ƙwan, sai ka ga 'yan hudoji. Daga bisa ƙwan kuma ga waɗansu, can bisa fitilar kuma ga waɗansu. Ta waɗannan hudoji ne iska ke shiga, tana sa fitilar kama. In ba su, fitilar ba za ta ci ba don ba iska. Kunna fitila, sannan ka ɗauki tsumma ka rufe hudojin da ke kan fitilar tam, sai ka ga ta fara dushewa, amma ba za ta mutu sosai ba, don tana samun iska daga hudojin da ke ƙasan ƙwan da kuma waɗanda ke bisansa. In ka ɗauki wani tsumma su kuma ka rufe su duka sosai, sai fitilar ta mutu ba iska. To me wannan ya koya mana? Wannan ya koya mana da fari wuta tana buƙatar sabuwar iska kamar yadda muke buƙatar ta. In ba ta samu ba sai ta mutu. Na biyu, wuta tana jan iska zuwa gare ta kusan yadda mu ma muke shaƙarta. Na uku, in iska na shiga ga wuta daga ƙasa za ta fi kama da in tana shiga gare ta daga sama. Wato saboda haka mace za ta yi murhu, za ka ga ta sa duwatsu uku, ta bar fili tsakanin wannan dutse da wannan. Ta tsakanin filin nan iska ke busa wutar tana kamawa. In mai girkin ta liƙe su, ta sani cewa wutar ba za ta ci ba. Da kuma gina rami ta yi ta hura wutar can ƙasa, da ba za ta ci da kyau ba, don iska ba za ta iya shiga ba sai daga sama. Duk ita ma matar ta san haka, sai dai wataƙila bata san dalili ba, amma mu mun sani. Gashi mun gane daga kyandir, wato in iska bata ishi wuta ba, ba za ta ci da kyau ba. Sai wuta ta samu iska sosai, sa'an nan za ta kama sosai. Saboda haka in matan nan ta ga wutar ta ki kamawa, sai ta sa baki ta hura, tana ƙara mata iska kenan. In tana hurawa kuma za ka ga bakunan wuta na kusa da bakinta su ne za su fara kamawa, don su suka fi kowanne samun iskar. Haka kuma in ka je maƙera, sai ka ga in mai zuga ya huro iska, sai wuta ta kama gawayin. In ya janye sai ta kamar za ta mutu. Me yake sa haka? Iskar da zuga-zugai ke ƙarawa ita ke taimakon wutar. Da hura da baki da zuga ta da abu ɗaya ne. Ƙaruwar hikima ita ta sa aka samu dabarar yin zuga. In kana so ka kashe wuta, sai ka hana ta samun iska. In haɗari ya auku, wuta ta kama wani abu, kai maza ka zuba mata ƙasa sai ta mutu. Wato iska ba za ta iya ratsa ƙasar ta iske wutar ba, balle ta ƙara mata rai. In wani abu ya kama wuta a gida, abin da ya fi saurin kashe ta, sai ka ɗauki bargo ko gwado ko tabarma, kai maza ka rufe ta da shi. In abu ɗaya bai kashe ta ba, ka ƙara wani, ka ƙara wani, har dai ka hana iska shiga. Sanin haka yana da amfani ƙwarai. In ma riga abokinka ta kama wuta ta gagara tuɓewa, sai ka yi maza ka naɗe shi da tabarma ko bargo. Yin haka ya fi ka ruga waje kana kururuwa a yi gudunmawa. To wani abu ne kuma ya kamata mu sani game da iska? In ka kunna fitila kowace iri, ka sa hannunka saman wutar, sai ka ji zafin yana bugunka, yana tasowa daga wutar zuwa ga hannunka. In ka kai da hannunka daga ƙasan fitilar, ba za ka ji zafin ba sai kaɗan. Dalilin wannan shine wuta takan sa iska ta kewaye da ita, ita ma ta zafi. Amma sa'ad da harshen wuta ya zafafa, iska da ke bisansa sai ta sama. Shine yasa an kasa hannunka bisa harshen wuta, za ka ji iska mai zafi tana bugunka. Idan iskar nan mai zafi ta tashi, nan da nan kuma sai iska mai sanyi ta rugo ta gaje wurin. Ita kuma in harshen wuta ya sa ta zafi, sai ta sama ta bi ta farko. In dai wutar nan bata mutu ba, haka iskar nan za ta yi ta motsi, mai zafi na tashi, mai sanyi na zuwa daga waje. Yanzu muna iya ganin abin da ya sa iska ke bugawa. Dalili, in zafin rana ya bugi iska har ta zafi, sai iska wadda ke bisa ƙasar ta zafi ta sama. Wato zafin ƙasa daidai yake da harshen wuta. Idan iskar nan mai zafi ta tashi, sai iska mai sanyi ta rugo ta mai wurin, kamar yadda muka bayyana yanzu ga fitila. In ka ji iska na bugun fuskarka, kada ka zaci tana yawan banza ne, sauri take ta je ta mai wani wuri inda iska mai zafi take tashi. A lokacin da rana ke da zafi ƙwarai, wani lokacin in ka dubi wani fako ko yashi, sai ka ga wurin yana wani irin marmarmar. To dalilin wannan ƙasar ce ta zafi ƙwarai, iskar da ke bisanta tana tashi, motsinta ne kake gani marmarmar. Idan ita iska mai zafi ta sama ta rabu da wurin zafin nan, sai ta huce, ta koma mai sanyi, ta juya ƙasa, ta canji wata mai zafin. Haka iska take ta kewaya ko da yaushe. To daga ina iska ke fitowa lokacin damina, kuma daga ina take fitowa lokacin rani? Kowa ya sani wurin fitowarta daban-daban ne. Da rani iska na fitowa daga kusurwar arewa maso gabas, da damuna kuwa daga kusurwar kudu maso yamma. To ina take zuwa? Ga bayani. Daga nan inda kake, in kai arewa ko arewa maso gabas, kai ta tafiya, kai ta tafiya, sai kaga ƙasa na ƙara bushewa.
Itatuwa kuma suna raguwa har ka isa hamada. Ƙasar da ba ciyayi, ba rafuffuka, ba ruwa, ba komai, daga rairayi sai rairayi. In rana ta juya bisa kan hamada sai ta sa wurin ya zafi ainin. Iskar kuma mai zafin ta riƙa tashi sama, mai sanyi kuma ta ruguwa da kudu wajen teku tana zuwa can. Wannan lokaci shine damuna. A cikin damuna, watan Yuni ko Yuli, in ka duba inuwarka da tsakar rana sai ka ga ta nufi kudu, wato rana tana wajen arewa kenan bisa hamada. Da rani ko watan Disamba ko Janairu sai ka ga inuwarka ta nufi arewa, rana ta tafi kudu kenan. A lokacin nan da hamada ta sanyi, sai iskar ta ta juya ta riƙa buguwa zuwa kudu maso yamma. Ita ce iskar hunturu. Wato ashe rana ke jan iska kamar wata kyandir. Ko ina rana take za ta sa wurin ya zafi, iskar ta riƙa tashi sama. Sabuwar iska kuma ta riƙa hurowa daga ƙasashen masu sanyi yadda muka faɗa. Kun ji dalilin hurawa iska. To za mu shiga ruwa kuma. Dukkan abu mai rai yana buƙatar ruwa. Itatuwa, ciyayi, dabbobi duk ba za su yi ba sai da ruwa. A dajin maraice ya yi sai namun dawa duk su nufi ƙoramu su sha ruwa. A kurmi in ka je inda ruwa yake za ka iske tsuntsaye su ma sun taru sun zo shan ruwa. Mu kuma 'yan adam cikin abubuwan da muke buƙata a duniya, in mun ce iska ita ce lamba 1, to ruwa shine lamba 2. Mutum baya iya zama ba iska minti 2 3 sai ya mutu. In yana da iska amma ba ruwa yana iya kwana 3 kila har 4, amma sa'an nan dole ko dai ya sha ruwa ko ya mutu. Ruwa ya fi abinci zama wajibi ga ɗan adam, domin mutum na iya yin sati 3 har 4 bai ci ba inda yana samun ruwa. Kaga ashe da ƙishirwa gara yunwa. Masu azumi su ne shaidan mu a wannan. Magariba na yi ruwa za su fara nema kafin su nemi abinci. Amma dai duk ba wanda ya san iyakar darajar ruwa ga ɗan adam sai masu tafiya cikin hamada. Can tsakiyar ta inda ruwa ya bushe sarai, ayari kan yi wata guda suna tafiya kafin su kai inda ruwa yake. Dole a tafiya irin wannan ayari su ɗauki ruwa salka-salka tare da su, suna tafi suna tsuminsa, ba magana wanke ido balle wanka. Ɗigo guda ba ya faɗuwa sai sun san dalili. Ba mutuwar da tafi ban tsoro kamar mutuwa da ƙishirwa. Sai kaga mutum ya haukace riƙa cizon jikinsa, wai zai sha jininsa. 'Yan shekarun nan da suka wuce wani kamfani na sojan Masar suka shiga hamada. Suna maci za su ƙetare tare da jagabansu. Suna cikin tafiya sun yi kwanaki, sai ruwa yanke musu. Ƙishirwa ta fara gigita su. Rannan sai suka hango kawalwalniya, wato irin marmar ɗin nan na iska da aka hanga a hamada kamar ruwa, ko a arewa ma wajen Katsina akan ganta. To cikin ɗimautar da kamfanin can suka yi saboda ƙishirwa, da suka hangi wannan kawalwalniya suka ce, a ga ruwa can mu juya. Jagaban sai ce ba ruwa ba ne mu yi gaba. Suka ce ba ruwa ba ne yanzuwa. Suka hau masa da zagi. Sai faɗa ya tashi suka kashe shi. Suka ruga wajen kawalwalniya ba su iske komai ba sai rere. Suka komo su kama hanya suka rasa ta. To wanda ya san hanyar sun kashe shi shikenan. Suka yi ta yawo cikin hamada, su yi gaba su yi ba har duk suka mutu. Ƙishirwa ta kashe su. Sai bayan wata 6 aka iske ƙasusuwansu barjak. Ko a nan ƙasar neman ruwa yana cikin muhimmin aiki da mutum ke yi a yini. Iska muna samun ta kyauta, amma ruwa da abinci sai mun yi aiki kana mu samu. Safe da maraice za ka gamu da mata ɗauke da tuluna za su farautar ruwa. A waɗansu wurare har sukan yi tafiya mai nisa kafin su kai ga inda yake. Fulanin daji da kake ganin suna yawan tashi, ruwa suke nema don dabbobinsu. Sun san inda babu ruwa to babu ciyawa. In ko babu ciyawa ba abin da dabbobi za su ci. Mutum ya sani akwai ruwa a ƙasansa, saboda haka ya samu dabara ta haƙa rijiya a kusa da shi, ya huta da zuwa rafi. To daga ina ruwan rijiya yake zuwa? Ruwan sama ne fa. In ya faɗo sai ƙasa ta shanye shi, wato ya nutse ciki kenan. Ya ta shiga ƙasa yana ratsa shimfiɗar ƙasa mara ƙarfi har ya kai wurin tauri ko wani wurin inda baya iya ratsawa. To a nan yakan tsaya har wata rana ya riƙa gudu a can cikin ƙasa, kamar yadda rafi ke gudu a bisa fuskar ƙasa. Ita mutane ke kira ƙoramar ƙasa. In mai haƙa rijiya ya fara sai ya ta haƙawa ya ta haƙawa har ya kai inda ruwa yake. In ya sa'a ma sai ya iske ƙoramar ƙasa. Wannan mai gida ya warke kenan. Ruwa ba zai ƙare ba a randunansu. Waɗansu rijiyoyi a ƙasar nan sun daɗe ƙwarai. Akwai wata a birnin Daura a tsakiyar garin, ita ce tsaffi suke ba da labarinta. Wai da can akwai wani ƙaton maciji a ciki sunansa Sarki, shi ya mulkin ƙasar. Sai da wani jarumi sunansa Baya Jidda ya zo daga gabas ya kashe shi, ya karɓi sarautar garin, har ya zama wai shine asalin Hausa. Ko.
Ko gaskiya ce ko tatsuniya ce, rijiya dai tana nan har yau. In ka tafi Daura ka ganta. Ta daɗe ƙwarai-ƙwarai, ta yi shekaru fiye da 100 nawa. Tsaffin garin sun ce ko kakanninsu ba su san wanda ya haƙa rijiyar nan ba. A yanzu ga Turawa nan sun kawo gwanayen masu haƙa rijiya musamman da ƙasashensu don su zo su haƙa mana a wuraren da babu su. Ta haka mutane suka samu damar kafa garuruwa har cikin dajin Rubu inda ba mahalukin da ya iya zama. Yanzu ga rijiyoyi ko ina ana haƙawa tun ba a ƙasashen Sokoto da Kano da Katsina da Borno ba. Amma su waɗannan rijiyoyi na Turawa sun fi namu zurfi, don su suna da kayan aiki fiye da namu. Saboda haka in sun tarar da wurin nan da muka ce ruwa na kwantawa, sai su fasa shi, su huda, su zarce da haƙawa har su kai ga wata shimfiɗar ta biyu can ƙarƙashin ta farko. Nan sukan iske ruwa kundum ƙarara wanda baya kafewa. A birane kuma sun ka dabarar samun ruwa da famfo, sai a ja ruwa da kogi komai nisansa, ya bi wani babban bututu ya zo a tara shi a wani irin ƙaton ɗaki na ƙarfe akan wani tsauni nan kusa. Shi mutanen birni ke kira tanki. Daga nan a buɗe ruwan ya gangaro ya tabin ƙananan bututu ko ina cikin gari. In ka zo ɗiba ba ruwanka da guga balle igiya, sai ka murɗa ƙusa ka sa tulunka kana taɗi ana cika maka shi. Kai lallai Turawa sun ɓata mutanen birni. Ba su san wahalar da mutanen ƙauye ke sha ba, balle masu tafiya cikin hamada. Sun manta da darajar ruwa. Amma kuma mu tuna, ba yawan ruwa ne kaɗai abin buƙata ba. Ruwa mai kyau shi ma abin buƙata ne. Ruwa mara kyau shine asalin cuce-cuce da yawa na 'yan adam. Za mu ba ku labarin su nan gaba. Ruwan famfo da 'yan birni suke sha kafin ya zo sai an tace shi, har aka riƙa sa magani a cikinsa don ya kashe cuce-cuce. Amma bari ka ji wani abin dariya, in tsaffi sun ga an sa magani a ruwan famfo sai su ce wai sammu ne Turawa suka yi musu. In ba ka samun ruwan famfo kana iya rabuwa da cutar da ke cikin ruwa in ka tace shi kuma ka tafasa shi kafin ka sha. Wannan duk za mu bayyana muku in mun zo zancen kiwon lafiya. Me ka sani kuma na labarin ruwa banda sha da wanka da ba dabbobi? Mun sani da an saki ruwa ƙasa zai faɗi. In ya faɗi ƙasa kuma, in ƙasar na da taushi ruwan ya nutse ciki. In ba ta da taushi sai ya nemi hanya zuwa gangare, ya tafi kenan. Ruwa kullum inda ya fi kwari duk can ya nufa. Har Hausawa kan ce ƙarkon ruwa kwari. Kaga ruwa ya faɗo daga sama ya gangara ƙasa ya nufi rafi. Rafi ya gangara ya nufi kogi, kogi ya gangara ya nufi teku. To in haka ne kuma me yasa ruwa duk baya zuwa teku? Me yasa ita kuma teku gashi kullum ana ƙara mata ruwa amma ba ta cika har ta zuba yadda masaki kan yi in an cika shi? Mun sani in ruwa ya gudu ya bi rafi, sai wani ruwa ya zo daga sama ya faɗo daga gizagizai ya sake cika ƙoramar. To su gizagizai me yake sake cika su? In mun ce ruwa, abin da zai fara faɗuwa a ranmu shine ruwa irin na rafi ko na rijiya ko na sama wanda muka saba gani. Amma ka san ruwa ba siffarsa kenan guda ɗaya ba. Banda wannan yana da waɗansu siffofi guda biyu waɗanda in ka gani sai ka ce ba ruwa ba ne, amma ko ruwa ne. Da fari a wani lokaci kamar farkon damuna sai ka ga ruwa na faɗuwa daga sama dunƙule-dunƙule, shi mukan ce masa ƙanƙara. In kai maza ka ɗauki ƙanƙara a tafin hannunka za ka ganta kamar dutse ne, ga ta kuma da sanyi ƙwarai. To amma nan da nan ta ji zafin hannunka sai ta narke. In ka duba hannunka kuma ba za ka ga komai ba sai ruwa. Kaga ashe ƙanƙara ba wata aba ba ce daban, ruwa ne. Tsananin sanyi shi yasa ya daskare haka ya sake siffarsa har za ka zaci ba ruwa ba ne. Amma da ya ji zafi sai koma siffarsa ta asali wadda muka sani. Siffarsa ta biyu kuma in ruwa ya zafi sai ya zama tururi. Shi kuma tururi ba wani abu ba ne daban, ruwa ne. In ya ji sanyi sai ka ga ya komo siffarsa ta da ruwa. In kana so ka san gaskiya ne tururi shi ma ruwa ne, ka sa ɗan ruwa cikin kasko ko kwano ka bar shi a rana. Bayan jimawa kaɗan sai ka iske ba ruwan, bai zube ba balle ka ce a shige cikin ƙasa. To ina ya tafi? Iska ce ta shanye maka shi. Wannan ya koya mana wani sabon abu kuma na game da iska. Iska na iya shan ruwa yadda bulota ke shan tawada. Ta haka iska kan jiƙa kamar yadda rigarka ko gashin kanka ko ƙasa sukan jiƙa. A lokacin rani in ka wanke rigarka ka shanya, nan da nan sai ta bushe. Wato iska ce ta tsotse ruwa. Amma a lokacin damuna in ka wanke rigarka ka bar ta a waje ko ba a yi ruwa ba sai ka iske ta jiƙe ta yi sanyi. Wato ruwan da ke cikin iska ya koma cikin rigar kenan. Haka kuma ko an rufe maka ido in ka ratsa fadama za ka sani, domin za ka ji iskar wurin tana da sanyi don tana cike da ruwa wanda ta sha daga fadamar. Da farko kaga iska na iya shan ruwa, amma fa akwai iyakar abin da take iya sha, yadda dai bulota ke yi. Gwada ka gani, zuba ruwa a ƙasa ka sa bulota.
Ka ce za ka ɗauke shi da ita. In bulota ta ƙoshi, sai ka ga ko ka sake azata ba za ta ɗauki wani abu kuma. In ka tsoma rigarka a ruwa za ka ga ta jiƙe, amma in ta jiƙa sosai ko ka sake tsoma ta ba za ta ɗauki wani ruwan ba, sai ya sake zubowa ratatatata. To haka ma iska take. Amma akwai wani babban abin da ya kamata mu sani game da iska. Idan iska tana da zafi ta fi shan ruwa dan tana da sanyi. Za ku ga wannan hikima ce babba ta Ubangiji. Ita ce sanadin ruwan sama. Rayukanmu kuma a duniya duk gare ta suka dangana. Bari mu ba ku misali, ku tashi mu je gidan malam, ga tukunya an girka, ga ruwa ya fara ɓararraka, cire murfin tukunyar, ka ga yadda tururi ke fitowa yana yin sama. Shi wannan tururi ruwa ne wanda zafi ya sa ya sake siffa haka. In kana shakka bari in nuna maka. Ga wani kwano can wanda bai zafi ba, mu riƙe shi bisa wannan tukunyar a cikin tururin, mu ga abin da zai faru. Jim kaɗan muka ɗauke shi, za mu ga ɓangaren da ke ƙasa inda tururin nan ke bugawa ya jiƙe, har ga ɗigo-ɗigon ruwa suna zuba a ƙasa. Me ya faru haka? Tururin ne ya gamu da kwano mai sanyi, shi kuma ta haka ya sanyi ya koma asalinsa, wato ruwa. Wato ruwan da ke cikin tukunya shine da ya zafi ya zama tururi ya sama, da ya taɓa murfin kwano ya sanyi kuma ya sake koma ruwa. Ruwan da ke jikin kwanon ma ba wani ruwa ba ne daban, ruwan da ke cikin tukunyan ne. Wannan shine ainihin abin da ke afkuwa in ana ruwan sama. Ruwan da ke bisa fuskar ƙasa a tafuka da ƙoramu da koguna da teku, rana ta buge su sai su zafi. Ruwan da ke ciki ya sama kamar tururin wannan tukunya dai. In ya kai can bisa sai ya tarar da wuri mai sanyi ya huce ya koma ruwa ɗigo-ɗigo kamar wannan da muka gani a kwano. Sai ya yo ƙasa kuma mu riƙa cewa ana ruwa. Wannan shine amsar tambayar mu. Duk ruwan da ya faɗo daga sama da asalinsa a ƙasa yake, daga nan ya tafi sama. Wannan kuma shine dalilin da ya sa teku ba ta cika har ta zuba. Ruwa na shiga cikinta ne kuma yana tashi. Kaga wannan hikima ta sarki Allah, da abin da ya halitta ba a barin sa ya lalace. In abu ya amfani a nan yau ya ƙare sai kuma ya canza siffarsa ya koma sabo. Gobe ya dawo ya sake mana amfani. Ka dai tuna abin da muka faɗa na wajen abincin itatuwa da dabbobi. Mu koma wajen tukunyanmu. In ka dubi bisanta sai ka ga tururi yana tasowa kamar hazo, amma in ka leƙa cikinta ba za ka ga komai ba. Dalilin wannan iska wadda ke cikin tukunyar ta fiye zafi ƙwarai, har tana iya shanye dukkan tururin. Saboda haka ba ka iya ganin ta. Amma in iska ta fito waje sai ta sanyi, ba ta iya riƙe ruwa mai yawa. Sai ka ga tana fita farfari. Farfarin nan ɗigon ruwa ne, amma ba su da nauyi yadda za su faɗo ƙasa, sai sun ƙara sanyi tukuna. Wannan al'amari daidai yake da hazo, irin wanda kakan gani da sanyin safiya. 'Yan ɗigo-ɗigon ruwa ne kawai. In ka shiga cikin hazon za ka iya jinsa a fuskarka. Har wani lokacin kai tafiya mai nisa ciki, za ka ga tufafinka duk sun jiƙe. A farkon damuna da kuma kaka, rana takan riƙa haske don ba gizagizai da yawa. Amma ƙasa ba ta bushe ba, domin ana ruwa loto-loto. Saboda haka da rana sai ƙasa ta zafi, iskar da ke kusa da ƙasa ta riƙa tsotse danshin. Da daddare kuma sai ƙasa ta koma ta sanyi. Iska ta sake sakin danshin da ta sha da rana. Sai ya fito fari-fari, to shine hazo da muke gani da sanyin safiya. Sai rana kuma ta fito ta zafafa iskar da ke fuskar ƙasa, sa'an nan kuma hazo zai watse. A wani lokaci kuma a farkon damuna da kaka sai ka ga raɓa. Dalilin wannan domin daddare babu gizagizai. Ka san dama su ne sukan taimaki ƙasa ta riƙe zafinta, kamar yadda bargonka ke taimakonka in kana bacci da daddare. To da asuba sai ƙasa ta ji sanyi ƙwarai dan ba bargonta, gizagizai kenan. Iska kuma wadda ke bisanta cike da danshin da ta sha jiya, sai ta saki ruwan ko ina bisa fuskar ƙasa, bisa ciyayi, bisa jinka, bisa ganyaye. Sai mu ce yau ana raɓa. Gizagizai da hazo duk ɗaya ne, dukkansu kuwa ɗigo-ɗigon ruwa ne. In mun gansu kusa da fuskar ƙasa mu ce musu hazo, in sun tafi can sama nesa da fuskar ƙasa mu ce musu gizagizai. Asalin gizagizai iska ce mai zafi wadda ta tsotsi ruwa daga ƙasa ta sama. A nan ta fara yin sanyi, ruwan ya fito ɗigo-ɗigo kamar tururi a bakin tukunya. Amma ɗigo-ɗigon ba su tattaru ba, balle su yi nauyi yadda za su faɗo ƙasa kamar ruwa. Saboda haka sai su ta yawo a sama. Gizagizai suna da kyan gani in ka dube su. Za mu yi muku ɗan taɗin su kaɗan yadda za ku ji sha'awar duban su. Waɗansu kukan gansu kusa-kusa da ƙasa, waɗansu ku gansu can can nesa, kowannensu da irin siffarsa. Waɗanda suka fi duka nisa can cikin sararin sama, za ka ga sun jeri siri-siri kamar zare. Su ba ɗigo-ɗigon ruwa ba ne, ba kwatururi ba ne, kamar ƙanƙara suke. Sai dai sirara ne ƙwarai yadda muka ce.
Nisansu daga ƙasa ya yi mil 5 ko 6. Amma kuma iri na biyu masu kyawun gani, za ka gansu sai ka ce manya-manyan tsaunuka, sun yi sama fari fat kama atafa. Iska wadda ke tashi daga ƙasa tana yin sama ita ke sa su irin wannan siffa. Nisansu daga ƙasa bai kai na waɗancan ba. Iri na uku su kuwa sukan shimfiɗa a sama kamar tabarma. Ba su da tsawo a sama sai dai faɗi. Ana ganin su da kyau a yamma yamma rana ta kusa faɗuwa. Galibi sukan yi nisa da ƙasa. Na huɗu kuwa su muke kira hadari. Wannan baya buƙatar bayani. In ka gan shi baƙi ƙirin, ka san ana shirin ruwa kenan. Domin baƙin nan ya nuna cewa ɗigo-ɗigon ruwan da ke ciki sun gama tattaruwa kenan, sun yi nauyi sai ƙasa. To ma sauraron ma nan za mu sa aya cikin wannan fili, filin da muka karanto muku littafin na Ikon Allah, wato labarin halitta iri-iri ta cikin duniya, wanda Robert East da kuma Abubakar Imam suka rubuta sama da shekaru 70 da suka gabata.